Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Jannat, kashi na 23. Wanda marubuciya Mrs. Abdul ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel mu ne mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sai da ya kai daidai ƙofa sannan ya juyo ya ce, "Anwar, na ga kamar ranka ya ɓaci matuƙa akan maganar auren nan. Ka yi haƙuri, wallahi ji nake idan ban auri Nuwaira ba kamar duk duniya ba ni da wani masaukin da zan je na shiga na fake. Idan na tuno da Nuwaira fa hankali na tashi yake, na rasa abin da ke min daɗi. Da Allah ka yi haƙuri, ba ni son ka yi fushi da ni kamar yadda anti da Abu suka yi. Ka kasance tare da ni a kullum don Allah, ko zuciyata za ta samu salama. Ina maka fatan alkhairi." Nan ya saka kai ya fice a falon gaba ɗaya. Anwar da ya zama kamar mutum-mutumi a inda yake zaune, mamaki ya hana shi motsawa. Shin anya rayuwar abokin shi za ta tafi haka kuwa? Kai ina, ba zai yiwu ba, yanzu me abin yi? Miƙewa ya bai ma san inda ya nufa ba. Fita ya nufi parking lot ya ɗauki motar da ke wajen ya fice a gidan da gudu. Gidan su Hudai ya yi kai tsaye, yana zuwa kuwa aka buɗe masa ya shige. 'Yan sandan da ke ƙofa suna mai gaisuwa, ko ta kansa bai bi ba ya shigewarsa ciki. Kafin a rufe gate ɗin kuma sai ga motar Abu da 'yan sanda suna shigowa, nan ya tsaya suka gama shigowa. Da alamu Abu ya zo cin abincin rana ne. Bayan Abu ya fito ne kuma Anwar ya matso kusa ya tsuguna har ƙasa ya kwashi gaisuwa a wajen mahaifin amininsa kuma uba ɗagaɗa tamkar da dubun matarsa, wato Aljannatu. Cikin fara'a da sakin fuska Abu ya amsa ya ce, "In ce dai ko lafiya na ga ango da tsakiyar rana ka?" Abu ya saba musu wasa sosai, shi yasa yanzu ma bai ɗau surukanta ba ya sa aka Bai ɗau surukanta ya sa aka ba, ya ci gaba da riƙe shi a matsayin aminin ɗansa. Cikin sosakiya Anwar ya ce, "Dama wajen ka na zo, Abu." Bai rufe baki ba wayar Abu ta yi ƙara. Bai ɗauka ba sai wa Anwar alamar ya biyo shi sashinsa, bin shi yayi. Bayan sun shiga ne Abu ya ɗau wayar ɗan uwansa shine a jikin kiran. Da mamaki ya kama Abu amma sai ya dake. Cikin rashin damuwa ya danna Uncle Hakim kira, bugu ɗaya ya ɗauka, "Yau kuma kai ne da kanka?" cewar Abu. Da murmushi Hakim ya ce, "Eh, ya gida, ya anti?" Ya ce, "Kowa ya lafiya, ya iyalin naka kai ma?" Hakim ya amsa da lafiya alhamdulillah. Masha Allah cewar Abu, sannan ya shiru ya ce, "Dama yaya magana nake son mi ne in kana da lokaci." Dan kallon Anwar ya yi sai kuma ya ce, "To ba damuwa, amma ina da baƙi, ka gaggauta." Ya ce, "Dama mun yi abu ne ba da saninka ko umarninka ba, ba da amincewarka ba, shine nake son na gaya maka. In ji amma dama yaya na je na nema wa Hudai aure ne a gidan Honorable Aminu Waziri, kuma an bashi nan da wata ɗaya za a yi biki da izinin Allah, shine na ce." Cikin tsawa Abu ya ce, "What?" Tare da miƙewa gumi na mishi wanka, "Aure a gidan Aminu da Hudai kuma? Hakim, waye saka? Waye aike ka? Kana da hankali kuwa? Baka san waye Aminu ba ne? Shi kan shi Aminu meye balle wani ‘yarsa da ahalinsa, ko baka san abin da ke tsakanin su da Sadiya ba? Ka biyo Hudai, ashe kai ma baka da hankali har yanzu. Ko da yake ba za ka yi wa baba da Hajiya haka ba, mu kuma Allah bai jarabce mu ba. Barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba, to ka sani wallahi wallahi babu hannuna cikin auren nan kuma ba da yawuna ba. Kai da ka fara sai ka je ka ƙarasa idan za ta kai ko ga tudun na tsira. Shi kuma Hudai ba zan masa baki ba, amma ya je ya yi auren mu gani, mu ga wani riba zai samu cikinsa." Nan Abu ya kashe wayar.
Anwar da kansa yake ƙasa hankali tashe domin mayarsa ta cewa ita kuwa Hajiya Sadiya da duk maganganun Abu cikin kunnenta ne ta ƙarasa shigowa ɗakin. Cikin baƙin ciki da ɗashin zuciya ta furta, "Aure Hudai zai yi? Aure yaron nan zai yi?" Ko ta yi tambayar tana tambayar hawaye masu zafi na zubo mata. Kama ta Abu ya yi, Anwar ya saurin tashi ya bar falon. Ba wai kunyar abin da ya yi ba ne ya kama shi, a'a, kawai kukan da ya zo masa na tausayin Hajiya Sadiya ne ya so ya yi gaban Abu, don haka ya fita. Abu ne ya runguma Hajiya Sadiya sosai cikin jikin shi yana bubbuga bayanta alamar rarrashi yana cewa, "Ki haƙuri Sadiya, ki fawwala wa Allah komai, ki ɗauka wannan ita ce ƙaddara ta biyu cikin rayuwarki, amma na san ita ma za ki cinye ta yadda kika cinye waccan. Ki haƙuri ki zuba wa Hudai ido, kar ki nuna damuwarki akan auren nan. Sannan idan zan gaya miki magana ki ɗauka ki ji, kar ki ce komai game da maganar aurensa da Jannat. Ki bar ta ki bar su. Na yi miki alkawari in dai da rai da numfashi sai ya zo da kansa yana kuka yadda kika yi yanzun nan. Ki haƙuri Sadiya." Cikin muryar da har ta fara dishewa Hajiya Sadiya ta ce, "Ni Hudai zai wulaƙanta, ya rasa 'yar gidan wa zai aura ma sai 'yar gidan wanda zai iya hura wuta a rami ya jefa ni, ko wadda za a ce masa ga rijiya gaba dubu zai iya cilla ni ciki. Ya rasa wa zai aura sai 'yarsa kuma ya haɗa ta kishi da Jannat farin ciki na. Shin mai yarinyar nan ta masa? Mai na yi wa Allah yake jarraba ta da irin wannan ƙaddarorin? Wa iyazu billah." Haɗin bakin su waje guda Abu ya bata damar yin shiru. To maganar auren Hudai da Nuwaira fa ya kankama, inda yanzu haka saura sati guda a yi bikin. Wasu daga cikin ahalin uku zuciyarsu fes don daɗi, wasu kuma zuciyoyinsu da za a fito da su zai iya fin gawayi baƙi saboda baƙin ciki da tashin hankali. Amma ba fasa komai ba, ana ci gaba da sha'anin biki. Anti Batul ita ce uwar ango, ta yi ruwa ta yi tsaki an yi komai hatta da kayan aure set biyu Anti Batul ce ta haɗa aka kai gidan su Nuwaira. Hudai ango ma yana shirye-shiryen biki domin ji yake babu ya shi yanzu. Ita ma a ɓangaren ta amarya Nuwaira shiri babu kama hannun yaro, sai banke-banke da tushe-tushen magunguna take na sha shafawa tana cusawa tana ba wadda Nuwaira ba ta yi ba na kalan magani don duka kar Hudai ya gane ita ba budurwa ba ce. Duk da kuwa sun haɗa da taimakon boka akan a toshe ƙwaƙwalwar sa kar ya gane komai, a toshe bakinsa kar ya furta komai. Hajiya Sadiya da ta ɗau lamarin Hudai ta jefa kwandon shara ta ci gaba da aikinta da kuma abubuwan da ke gabanta. Ba wai don auren bai dame ta ba, a'a, sai don ba ta son ta nuna wani abu na baƙin ciki, hakan ya ɓata ran mijin nata abin soyuwarta. Ta yi masa alkawarin har a fara auren nan a gama ba zai ji wani abu mara daɗi daga gare ta ba. Yau auren a lissafinta saura sati guda, don haka ta yi shirin zuwa gayawa Jannat don ta sani. 'Yan Kaltanga kam ta yi alkawarin ba za ta gaya musu ba domin za su daina kallonta da girma da daraja. Ko mahaifiyar Jannat ɗin ma ba ta gaya wa ba domin a jikinta take jin wannan auren babu inda zai je balle har ya ɗore. Ni dai na ce anya kuwa. Bayan ta taso daga aiki ne kai tsaye asibiti ta wuce ta samu Hajiya Sala inda take aiki ita ma. Daktoci suka wuce gidan Hudai. Wannan shine zuwansu na farko tunda aka kai Jannat gidan. Mai gadi police ya buɗe musu suka shiga bayan direban ya yi fakin suka fito mata. Mata masu ji da kansu, Hajiya Sadiya ɗauke da rigar lauyoyi baka, ita kuma Hajiya Saliha ɗauke da farin lab coat a rataye a hannunta. Kai tsaye tangamewan falon gidan da zai kai ka kowane fanni na gidan suka shiga. Falon a gyara tsaf sai kanshi da AC ke tashi, shiru ba komai a gyare domin raina Hajiya Sadiya ba dai tsafta ba, komai a gyare yake. Zama suka yi kujeru sannan Hajiya Sadiya ta ciri waya ta yi wa Jannat Jannat da ke kwance cikin bacci ta ji kiran waya. Bayan ta ɗauko ta ga Sweet Ball, da sauri ta ɗauka. Cewa kawai ta yi, "Ki same ni a falon gidanki." Kamar mafarki ta ji zancen, da haka ta fito da gudu ta fito. Da sauri ta fito daga fat ɗinta, tana zuwa ta faɗa jikin Hajiya Sadiya ta saki kuka kamar dama jira take. Cikin matsanancin tashin hankali Hajiya Sadiya take faɗin, "Me ya same ki? Janet, me ya faru? Kin ga yadda kika yi wata irin haske, kika yi rama kuwa? Lafiya? Me ya faru?" Gaba ɗaya ta manta Janet ɗin bebiya ce, ba ta magana. Cikin hikima Hajiya Sala ta jawo Janet ta zaunar da ita kan kujera ta ce, "Daina kuka, kin ji?" A hankali ta girgiza kai sannan ta fara tsagaita da kukan nata. Sai da ta daina haishe shekar kukar sannan Hajiya Saliha ta ce, "Hudai ɗin baya nan ne?" Girgiza kai Jannat ta yi da sauri alamar e, da tana da baki da ta ce musu za ta yi tunda aka yi auren ba ta gan shi ba. Hatta abinci mai kayan miya ta daina dafawa a gidan saboda kayan miyan da ta samu a firij sun ƙare sati 3 kenan. Kamar Hajiya Saliha ta san me take rayawa a ranta ta ce, "Tun da aka yi auren sau nawa ya zo fat ɗinki?" Sake rushewa da kuka ta yi sannan ta girgiza kai alamar babu. Hajiya Sadiya da ta ji tausayin Jannat ya kama ta a wannan tangamiman gidan. A ce mutum marar magana ya rayu shi ɗaya na tsawon sati ɗaya cif, sati 3 cif. Bai ga kowa ba, lallai da abin tausayi. Ita tana tsoron ma kar Allah ya kama ta akan wannan auren domin ta cuci Jannat. Dama karatunta ta bar ta ta ci gaba da yi da wannan auren. Cikin kwantar da hankali Hajiya Saliha ta fara yi wa Jannat nasiha da ta watsar da komai da ta gani ta ƙi gani, ta ƙi ji ta ƙi gani, ta mai da komai ya zama ba komai ba, sannan cikin lallashi ta gaya mata auren da Hudai zai yi. Wata razana ta inda numfashinta ya ɗauke ɓat ta sume a wajen. Cikin matsanancin tashin hankali Hajiya Sadiya ta yi kanta tana kuka tana kiran Jannat, "Ki tashi mana don Allah." Hajiya Saliha da ta gane ya firgice take ta saka suma ma ta wuce kicin da gudu da ke falon ta ɗauko ruwa a gora ta fito. Shafa mata ta fuska ta yayyafa mata, wata ajiyar zuciya ta sauƙi mai nauyi sannan ta saka kuka mara sauti. Hajiya Sadiya ta saka salati faɗi take, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sadiya, na shiga uku, yaron nan me yake son mai da ni kenan?" Hajiya Saliha ita ta yi ta lallashin su sannan ta yi wa Jannat bayanin komai game da auren Hudai, sannan ta ja mata dogon gargaɗi akan yadda za su zauna a gidan domin ta san dole Hudai nan zai ajiye Nuwaira domin ba shi da inda ya fi nan ɗin. Hankalin Jannat ba ƙaramin tashi ya ba ma suka ringa ba ta baki har ta sanya Hajiya Sadiya ta hango kishi da soyayyar Hudai taf a cikin idon Jannat, sai tausayinta ya kama ta domin aka ce san masu wani sai ku ƙara samun wannan. Ta yamma nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.